Harkar bukukuwa da ake yi a yanzu, ko ma meye in ya taso ya zama ba mai kyau ba, abin da ake yi shine amfani da hankali da basira wajen yi wa mutane bayanin da za su fahimta. Shine abin da ake yi. Sannan in an yi amfani da hankali da basira, to kuma sai a ɗora mutum a shari'a. Kuma Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Wanda zai zo mai imani sai san zuciyarsa ya zama ya bi abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo da shi. Saboda haka abu uku ne. Akwai adifa, zuciyar abin da take so. To kafin ta bi Annabi alaihi salamu, in ta zo da abin da take so, to sai kuma ta saka mai ita, sai ya saka abin a mizanin hankali. Tukunna a hankalce wannan abin meye aƙibarsa, ya auna shi ga alherinsa da rashinsa. Sannan in ya auna shi ya ga alherinsa da rashinsa, sai kuma in ya hau mizanin hankali ya tsaya daidai, to sai kuma ya ɗauke shi saka shi a mizanin shari'a. Wannan abun a gurin shari'a ya ike. In hankali ya karɓe shi, to ba makawa shari'a ba za ta ki karɓarsa ba. In ku hankali bai karɓe shi ba, dama shari'a ba za ta karɓe shi ba. Wannan haka yake. Eh, to abin da ake kenan harkar bukukuwa da ake yi, in an zo biki, me yasa ake yin biki? Saboda nuna farin ciki da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. To idan an zo nuna farin ciki da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, shi ta godiya shukuru ce ai. Shukuru kuwa sai ya zama na zuciyarka ta yarda cewa Allah ya maka ni'ima, sannan harshenka sai ya faɗa ya ce alhamdulillahi, na yarda Allah ya min ni'ima. Sannan kuma ayyukanka su zama na akwai nuna cewa godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Sannan a lokacin da za ka yi wannan aikin, ya zamana bai shagalar da kai a wajen abin da Allah yake nema a kanka ba. Sannan kuma wannan abun ba ka yi amfani da shi ka saba wa Allah ba. Wannan shi ne godiya. To idan aka zo aure, in mace ce ko namiji, kamar yadda na faɗa ranar da na yi lakca a can, cewa sai mutum ya auna zango da ya wuce a rayuwarsa. Zango da za a wuce tun daga zama a ciki, cikin mahaifiya, zango ne. Idan aka samu juna biyu a wata, a cikin kwana 30, waɗanda aka samu juna biyu nan nasu, to ba a samun guda 30 su kai. Allah sai ya tankaɗe su, ya zubar da sama da 70, duk an yi ɓarinsu. Ko ba komai suka yi wa Allah ba, da mala'ikan da zai ke kula da mahaifa sai ya faɗa Ubangiji subhanahu ta'ala a tamamin amsi idon za a halicce shi ne ko ka ɓarinsa za a yi. In Allah ya ce ɓarinsa za a kawai sai sake shi, sai da mafiyar kawai ta ga jini, shi kenan ya tafi kenan. Kaga wannan tankaɗe da rairaya ne. Wanda ya wuce wannan tankaɗe da rairayar har cikin ya kai, sai ce nuqirru fil arhami ma nasha'u. Sai wanda iso zai tabbatar. To in aka zo kuma an gama halittar kaf, ba a tsira ba. Waɗansu a gurin ijihadinsu za a yi, kawai barinsu za a yi, sun gama halitta ta gama haɗuwa kaf. Sai wanda ya so ce sun bani kurijikum ɗiflan, sai kawai fito da mutane suna ƙanana jarirai. Su ma a lokacin an gama haihuwar tasu akwai tankaɗe da rairaya. Minkum man yutawaffa, tuni zai share su duka sai bar waɗansu. To wanda ya bari shine man kuma yuraddu ila arzilil umuri da kai la ya'lamu min ba'di ilmin shay'a. Wannan marahilin zaka auna in ka isa aure, ka tabbatar duk wanda ya share ba su yi maka kai ko ba na ba kai masa bai baka. Akwai buƙatar, akwai wajibcin ka gode masa. Sannan da ka kawo wannan gabar, to akwai irinka irinka ya hana su auren. Waɗansu ba lafiya, babu hankali, waɗansu Babu lafiya ta jiki, waɗansu babu abin da za su nemi auren, waɗansu kuma sun game da baƙin jini. Idan suka je neman aure sai a ce ba a yi, sai ka je abokai suna mai shiga sai masa suna Elvis. A da akwai masu suna Elvis ai, ya ce wani Elvis wasa mai farin jini ne. Ina jin baturan Amerika ne nake je ko na Ingila, wani mai sa baƙin wando da farar shirt, kyakkyawan matashi ne, yana da kusan a lokacinsa a duniya ba mai farin jinin sa wajen 'yan mata, shine Elvis. Ya bature ne, amma ni abin da ban gane na Amerika ne ko na Ingila shine ban riƙe ba. To idan mutum ya zama mai bakin jini, dan je neman aure a watsar a ce ba a yi, a guje shi, to sai ga an sa masa suna Elvis. To kaga wani ya zama Elvis, auren ya kewa. In macen ce haka, sabagiji ga sunan sun fara yawa masu shekara 50 50 da ɗoriya. To lokacin da auren ya samu, Ubangiji ya bayar, ko macen ko namijin, to gode masa ya kamata a yi. A lokacin za a yi masa godiya, a yi sujudu shukuri, ai abin da yake so. To ba lokacin kuma za a yi abin da baya so ba. To mu yanzu al'umma in aka zo aure, abin da Allah baya so shi za a yi. Samari da 'yan mata a haɗu a yi faɗala, ai abin da aka ga dama, ta je ta yi wannan make up, mata shafe-shafe a fuska, a damfara mata abubuwa iri-iri, a biya kuɗin wajen 50,000, a zuwa in an gama kuma an ce tishu ake sa ko su a dinga kuma kankare shi, ana sai an muna ana cire shi, ana cire shi, ba zai wanko wata ba. An yi wannan lokaci ɗaya wanda za a taimaka yan uwa ta ba za ta ba ta da kuɗin ba da za ta zo gurin bikin, amma haka za ta an ɗebi kuɗin an yi, an ce sai a je a kama gurin haya. Gurin hayar da za a kama an ce yanzu 1,800,000 ake kama, wani sai a kama guri biyu ko uku, ba akwai miliyan 2.5. To duk an yi wannan. A lokacin watakila uban yadda yake wannan abun, mijin ba shi da ƙarfan jarin da abin nan, ma ba a lura da wannan ba. Sai a waye gari in ya muri ko ya fi bahaushe hankali. In za a aure su abokai suwa suke su ce me ya kamata mai maka, wani ya ce zai sai masa electronics, duk abin da zai buƙatu a gida na gas na girki da tukwane, abin da suke kitchen, abin nan mai suke kiransu kitchen wares ko kitchen apparatus ko materials. To wannan wani zai ce shi zai masa, wani sai ya ce shimfiɗu na gida, kujeru, kafet, ni zan ɗau nauyi. Wani kuma sai ya ce food stuff, kayayyakin abinci zai kawo masa wanda zai shekara ana amfani. Wani sai ce zan ƙara maka percentage kaza a jarinka. To sun san nauyi ya ɗauka, amma bahaushe ya san kawai zai zuba kuɗi, ya waye gare shi sai dai consuming amma baya producing, sai dai a zo a ta zuƙarsa a cikinsa, a ƙare masa ƙarfi, a lalata shi daga ba a shugabance shi bayan da zai yi. In mai kuɗi ne ya wannan ya ce yana da kuɗi, to in aka duba danginsa akwai mabukata, amma bai musu ba, sai zai kashe kuɗin anan, ba hankali ba ne wannan. To haka za a yi a taru, kuma a lokacin ba zancen kula da haƙƙin Allah. Ko ɗazu da safen muna magana a gida suna gama, ko da aka je ita uwar ce ta tafi da yar gurin kwalliyar tun la'asar, sai taran dare ta dawo. Suna can ba magana sallah magariba da la'asar, la'asar da babu ita, magariba ba a yi ba, isha, sannan aka zo kuma aka ci gaba da biki. To a ce Allah haka za a dinga masa. Sannan kuma a lokacin da take da larura aljan, dan yanzu na tabbatar mana duk inda ka yi auren mata 1000 sai sa'a za ka samu 10 ba su da cutar aljan. Haka suke ta fama. Wannan jijjigar da suke yanzu haihuwa duk tana da nasaba da taban aljan. Don likitoci sun yi abin da za su sun rasa mai ja haka, amma hankalin a gane wannan ba ruwansu. Sannan yadda ‘yar tasa za ta zauna a gidan mijin ta zama ta yi daidai, ɗabi'unta su yi wanda za a ce alasan barka, shi ma namijin ya zama wanda zai riƙe ta a ce alasan barka. Ba fa mai tunanin wannan, ba mai tunanin wannan. Jiya ina faɗa mana akwai wata yarinya yar Indiya, na zauna na buɗe talabijin daga an yi biki, ba Indiya ce, ubanta mai kuɗi ne, ya kashe kuɗi irin wannan wuraren wannan event centers ɗin wajen iri huɗu aka yi.
Ita ashe duk abin da ake bata jin daɗi. Sai da masu intabi suka tambaye ta me zaki ce, sai ta ce ni abin da yake damuna yaya zan zauna lafiya a gidan bayan an gama wannan. Ya zan zauna lafiya a gidan shi nake tunani. Irin wannan ya kamata iyaye. Sannan mun zama wa'yansu irin mutane da ba mu san kanmu ba. Ta bakin Malam Hussaini Sufi, wani littafi da ya samu suna mu san kanmu, to mu san kanmu ba. Sanin kanka, abinda Allah ya hore maka guntun gatarinka ya fi sari ka bani. Ya fi sari ka bani. Wuraren da Allah ya hore mana gidaje da ƴan uwa, to mun daina amfani da su sai mu je mu kama kangwaye, mu ce biya zami. Duk wanda ya zo nakan ce masa, ka je ka karɓi hayar guri wanda zai ƙure gudun doki, kuma gidanka girmansa gareji ne kawai. To ni a gurina in kana da hankali wannan garejin ya fi wancan da zai ƙure wurin dokin. In ka yi, ka nuna ‘yar tana da asali, tana da komai nata, cewa ga abin da Allah hore maka kuma kai ba mai homa ba ne. To ubanta ko mijinta ya san ‘yar dattawa ya aura, faran da za a zo a raina abin da yake da shi. Irin wannan su ne kamata mutane su duba. Amma an tafi hauma hauma ake ta yi kullum mu consuming, sai dai a yi ta zuƙar duk wanda ya zo ya kafa wani sai mu ta ba da kuɗi, ya ta zuba kuɗin mu, shi ko yana ginuwa, yana ginuwa, yana ginuwa. In ya gina kuma abin da zai dinga kafa mana a garin wanda mu kuma za mu ji daɗi ba ne, kuma muka kafa shi. Sannan a cikin abin akwai rashin tunanin tsaro. Rashin tunanin tsaro. Yanzu nan sai a ce an kama wani an riƙe shi an ce sai an ba da miliyan kaza. Mata sun kama guri da ba jama'a sun tafi sun ɗebi yara tarbi yaro shida ta nemi a dai sahu 10 dare 11 dare ta fito cikin duhu ba kowa tana neman abin nan ana yaye ta da 'ya'yan shi kenan uban da ya bari a je shi zai shiga matsala. Tattara 'yan uwa ce za a samu kun za a karɓe su. Ana cikin haka wai ba masu hankali da suke kula da wannan. Kamu shi ma haka sai irin wannan wuraren. Za ka yi kamun auren ‘yarka a yi shi a cikin gida ai yafi. Kuma a nemi mace mai hankali mai albarka haka ake yi. Ka san mafi yawan wanda za su sa wa mata lalle akan samu wadda bata taɓa yaji ba. Sukan samu ya fa'ala ne ai mutum ne kirki ta sa mata lalla to sai ai fatan Allah ya sa ita ma yar haka za ta ƙare rayuwarta irin na wannan. Haka ake. Ai da lura ake da abubuwa sosai. Da ko mutum ne ke tafiya ya faɗi yana buge-buge aka rasa me ya same shi aka fahimci matsalar a ciki take. Ko dabba kana tafi da jaki ya faɗi yana buge-buge ai fita ake a ce da Allah a cikin unguwannin akwai mata ba taɓa yaji ba. In aka samu assalamu alaikum, in an samu to yanzu nan za a samu assalamu alaikum, assalamu alaikum, yanzu nan za a samu ruwa sai a nemo zanin da ta taɓa ɗaurawa ana tsoma shi aka fita aka bashi ko mutum ko mace ko dabba sai ya tashi. Saboda aure ba kankanin abu ba ne, mutane ba san abin da suke ciki ba. Da duk sun san haka, ana bashi ya tashi. Wannan zanin ta magani ne saboda ba taɓa yaji ba. To da irin ta take zuwa ta sa lalle. Sannan gidan aure ne. Biyan buƙatar auren da ake, Ubangiji subhanahu ta'ala ta annabi Allah suka ce fi budi adukum sadaqa. Biyan buƙatar auren Allah kashe musifu yake da yawa. Saboda sadaka ce sai ta rufe kofofin musifa 70. Sannan lada, magunguna duk a ciki. To gidan akwai wannan. Sannan a gidan ana sallah, a gidan ana azumi, a gidan ana tasbihi, ana karanta alkur'ani. Albarka ce ba ta da iyaka. Mutum ya je gurin da ba ɗaya daga cikin wannan ya kai yarsa, wai a nan za a yi mata. A lokacin da yake son ya samu dangantuwa ga Allah subhanahu wataala ya sawa abin albarka.
Wannan shine hankalin da za a ɗora mutum ya fahimci can wuri ne wanda yake fako ba komai zai je kai a nan kuwa wuri ne wanda yake mai alfarma da albarka. Sannan wani gurin kuma akwai albarkar mutane, iyaye da kakanni, waɗansu sun yi wa guraren addu'o'i wanda suke karɓaɓɓu. To in kai abin a gurin shi kenan albarkar ta shiga. To duk sai aka ƙi yanzu a tafi gurin da babu albarka, kuma ai abin da za a gayyato shaiɗanu, kuma dama ita kanta tana da shaiɗanun. Shi ma ba ya sa ba mijin burji-burji ne ai. Shi ma ka gani, shi ma ba dole ba ne ya zama lafiyayyen ai yanzu halin da ake ciki. To an yi wannan, mala'iku sun janye ba sa gurin, Allah ya janye hannunsa. To in aka zo za a zauna, me zai biyo baya? Fitina ce da rashin lafiya iri-iri za a yi ta fama. Sannan kuɗaɗen da ake kashewa akwai nau'in almubazzaranci a ciki, kuma nau'in dashin zumunci. Shi bai yi wa ati zar qurba haqqahu ba, bai ba ƴan uwansa haƙƙinsu ba da suke buƙata a yi musu. Wal miskin, sannan miskinai na garin al'ummar da yake ciki ba a ba su haƙƙinsu ba su ma. Ya ɗebi kuɗin ya je zuba a gurin da bai kamata yi ba. A gani ya sa wani malamin mai wata rana aka yi talakca aka kirawo shi, ya zo magana aure suna na Fadima radiyallahu anha. To yayi magana ya ce, to jama'a, ni magana zan faɗa na tabbatar ba wanda zai zama tare da ni. Haka ya ce ma, ce ba wanda zai zama tare da ni, domin babu wanda zai yarda ya bi manzo Allah sama a wannan. Yarsa ce sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anha mai alfarma, yana cewa da ita bid'atun minni yuzini man azaha. Amma da aka zo aurenta sallama silke aka karɓa, shine sadakinta radiyallahu anha. Sannan tun daga farkon abin har aka kai ta gidan miji, annabi sai bai bar wata naƙuda da bai sa baki a ciki ba, saboda kar a bar mata su abin da suke so. Duk abin da aka yi na bi, kaza za a yi, kaza za a yi, kaza za a yi, me kuka shirya, kaza za ku yi, alayhi salatu wassalam. Ya ɗora mu akan yanda ake kula da harkar biki, alayhi salatu wassalam. Aka je aka sa aka so mata karan gado, idan aka so mata fata wadda za a ɗora, aka so fulo wanda aka masa cushe da zarbar dabino, aka samo kwalabar turare, to a zo a kai amarya. Aka kira matan da za su zo suka tafi, aka kai ta. Annabi alaihi salam ya ce, Allahumma barik lahuma fi zawajihima, Allahumma rzuqhuma zurriyatan tayyibatan kasira. Aka je aka kai ta gidan ta zauna, radiyallahu anha. Yace to idan ana son aiwa duniya rumfa da lullumi na kore ko na shuɗi ko na wani launi a wannan auren, annabi ya isa ya roki Allah a yi mata haka. Duniyar gaba ɗaya a rufe ta da lullumi kore kamar nau'in aljanna. Ko wanda Ubangiji yake faɗa cikin suratu Yasin, ko can wannan da yake maganar yan aljanna ɗin nan, inna ashabal jannati yawma fi shughulin fakihuna hum wa azwajuhum fi zilalin alal ara'iki muttaki'una. Wannan hasken kore ne a bakin ruwa, tsuntsaye na tsalle, kifaye ga sunan an yi darbuka. Ya ce to in ana so a yi a auren Fadima da zan haka za a yi, Allah zai wannan. Sannan in yana son hurul ini ta sauko ƙasa ta rawa ta yi buɗa, wallahi sai ta yi. Amma bai haka yake so ba, haka za a yi ba. Haka ya kamata mu kula. Isa ce ba mai bi na a wannan, kowa da wa yake da bakin zo auren yarsa sai wani da wani zai yadda a yi abu saisa saisa. Sannan annabi sai ce mafi albarka aure shine wanda kashe kuɗin da aka yi karanci. Shine. Kuma sannan wadda aka yi wa hakan sunanta yanzu yana nan a duniya. Duk wanda aka yi wa fanta ma aka yi wa sunansu mutuwa yake. So mafi yawan abubuwa na alfahari da waye baya da wan wadda suna lalace mutum yake wata ya gama ba ma san da shi ba. Wajen lokacin da mutum zai yi wannan abin na bajinta na fanta ma rashin kirki, to.
To in burgewa yake so zai burge wawaye, za su bi su ta abin nan ba su kai ƙarfin su ba ce sai sun yi ya sannan ta shari. Masu hankali ko suna la'anta suna Allah wadare, ba nan da zai wani ya burge. In ya burge wawaye burge su za su tafi su je su ta buga jiki da ɗanyen kara suna ta faman wahala buge-buge ya za a yi. A gani zuba nan Najeriya tsangaren ƙasashe ma ce wannan harkar bukukuwa da mutane suka daina irin wanda suka gada suka shiga na irin wannan da turawa suke yi, duk sun dame su. Wani namijin ne za a kallafa masa sai in ya gama ya dubi irin abin da zai biya na basussuka, sannan kuma ga mace makogoro ce. Makogoro kullum kai masa aiki, kullum ba shi aiki, ana kai yana shigewa na ba to haka mace take. Dan da safen haka za ta yi maka da hannu, in ka bata da rana ma haka za ta yi, da daddare in za ku shekara 100 kullum haka za ta yi maka. To ga biyan bashi. To ana cikin ka kuma gashi yanzu mafi an zama aure da ragonka. Ne wannan aure da ragonka. Ai kamar rana kafin watan ya zagayo daman ɗanta ma ya ci gaba ya fara rarrafe watakila. Shi ne to kaga ga biyan bashi, ga ciyarwa, ga kuma wahalhalun haihuwa. To watakila kuma gidan na haya ne, shi ma kuma haka. Mai gidan bai ɗebi daidai cikin wukar siminti ba ɗaya ya ba a gidan ba sai ya ƙara maka kuɗi. To ai ka kamata mutane su dinga hankalta da irin wayannan abubuwa. Domin wanda ƙabilu suke a dubu muku abin da ke mu ne musulmi wai. Fattaqullaha ya ulil albabi allazina amanu. Allah yana mana ke ulil albabi allazina amanu. Wanda suka ba da gaskiya su ne masu hankali. Assalamu alaikum. Ana karanta ana kaɗa dindufa ba, kuma ana yin zuguru da a yi kuɗa, suna yin lugude. Suna yin lugude su sa turame su ta yi, su lugude suna buɗe-buɗen so na duk ba a hana ba, saboda ba gidan zaman makoki ba ne. Kuma za su kaɗa dindufa, kuma za su iya sa ƙwaure su kifa, su kaɗa a cikin gida, za su iya sa ruwa a ciki su ɗora, su buga, su junansu, su waƙe-waƙen su waƙoƙinsu duk da suka saba na aure. Duk da akwai su mata sun yi, amma na yanzu muna jin duk sun fara manta wannan. Yanzu yaran yan matan da zaka tambaye su furen yar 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 yar, ai da wuya za a samu da suka iya yanzu. Furen yar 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 yar, furen bakin rafi, furen maka goron Madina mai daɗin taunawa da riye. Sai tattabarar sarki a fada take koto, a fada take shan ruwanta tare da 'ya'yan turawa dare. Yasa suka iya. Na? A ta mata ce dama, waƙar mata ce suke yi. Aka zo biki ga suna da waƙoƙi iri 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 sun daina. Ka san da in yar sadaka ce waƙar ta daban, in ba yar sadaka ba ce waƙar ta daban. Yar sadaka ita ce ake ci a zikiri Muhammadin, ga baiwar Allah mun kawo, ke dan akushi a baiwa annabi, dan kwali a baiwa annabi. Suna ta taho daga mata daga gidaje ana lekowa ta katanga ta ban daki, wata ta aiko da zani, wata tunda ce aka yi a baiwa annabi. Kafin su kai ta sai sun samu abin da su iyayen ba su tara ba. Da a garin nan haka ake mana. Ana salam. To duk aka watsar wai mu ne muka dawo haka ko. Haka ake wannan an taho sauran waƙoƙin su zo su ta yi. Su ta yi ana kainuwa da shan Allah, ba da shan mutane ba. Da shan mutane ne ko ruwa ba ma sha ba. Duk abu bukukuwa ake wa'ina. To ai maza ne suka sake mana, da wanda ya lalace ai maza ne suka zama sako tumakai. Wani mai gida zama sako tumaki ballo jakai. Shine ai su suka la shi sai annabi alaihi salam auren na Fadima da Janata shi ya tsaya ai akai alaihi salam dan ya nuna mutane haka ake. Amma iyaye su bari in an zo biki kurin a duba lokaci da ya saba. Da lokacin da iyayenmu duk suke tsara bukukuwa ai ba a yi da yamma. Abu ɗaya na san ake da yamma shine wankan amarya. Da la'asar za su yi wata a gidan mawankiya, daga nan za a wuce da ita.
Kafin magariba sun je, ba sa saba lokacin sallah, amma kamu sai bayan isha, ƙunshi sai bayan isha, duk abin da za a yi kai amarya sai bayan isha. Lokacin bayan isha sun gama sallamar gida, duk hudda ta iyali ta mai gida da 'ya'yan gida an gama da ita, ta Ubangiji ita ma an sauke ta. Daga wannan lokacin ba abin da Allah ke nema akan mutum sai ban alfijir ya keto, duk abin da ya sai dai wanda ya sa kansa. To haka suke a cikin yalwata da wato su bi Allah ba abin da ya taɓa ci ba addinin su ci. Yanzu ko an zo an ce kamun amarya la'asar, wa'insu abubuwa idan da za a fara sai la'asar, amarya ba za ta bari ba sai rana ta yi gora za ta faɗi sannan ta fito. In ta fito kuma iyayenta su fito kafin me wannan sai a kai ƙarfe 9 dare, ba wanda yake maganar sallar magariba ko isha a wannan. Sannan ga rashin kara, a yanzu ina aka sha kara a irin wannan gurin an fito kaka wacce ta haifi uwar amarya sai ta fito da kanta a cewa ga kakanni za su yi. In rashin mutuncin ma sai a zo da angon da ita, uwar amarya ma sai ta fito, angon ya fito. Al'umma annabi su sa zama haka, wanda ake sa a sami bariya tsakani na kunya da jin nauyi. Kuma aka fito aka ce ina uwar amarya, wai sai ta fito. A lokacin ya taɓa waɗe waɗe tana gurin, sai kunya ta kama ta, ta san an wulaƙanta ta, musamman an aka yi rashin sa ba ta taɓa haihuwa ba, an ba da ita ko kanwata, duk haka ake. Ina kaka amarya, ita ma wace wai sai ta fito, tana da nata ƴan uwan fa. To wannan rashin mutunci ai an lalace mana. Ana cewa uwar amarya ai yarta ce za ta fito, yar uwa ce ko kanwar uwa ce, mu ne iyaye. Ya fi ma armashi. Yar ta san tana da dangi, kuma ta san ba za a bata a sake ba, kuma za su iya yin su. Ita uwa tana da masu dafawa, kakar ita ma haka. Sannan akwai jin nauyi, akwai kuma kimanta yan uwa wanda ba su taɓa haihuwa ba a dangi, ba su da takaici, ba a nuna musu butanci ba. Da adiyatul mawudi yana cacca al'umma masu mutunci sun wuce. Eh, tun a wancan lokacin haka yake faɗa. Shine ai zahaban nasu wa baƙiyan nasu nasu, ai yanzu ba nasu nasun ma, ba inuwar mutanen ma yanzu, ai a inuwar mutane. Sai ibulun mi'a la tajidu fiha rahila. Ai Allah saka annabi su faɗa, ibulun mi'a la tajidu fiha rahila, raƙumi 100 ba mu iya ɗaukar laftu. Haka al'umma za ta zama kwamfalalo, ba wani mai faɗa a ji wanda ya isa yi wani abu na gari. Duk gidajen mu sun zama ibulun mi'a la tajidu fiha rahila, ba wanda zai iya sawa ya hana abin da yake daidai. Abubuwa ga su nan iri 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 iri. In ya taiwo yaji ta taho gidansu, maza suna kallo da aurenta, mutane za su dinga zuwa zance gurinta. Yau haka ake a garin nan. Da mijinta ta so yaji, amma mata santa za su biyo ta suna hira, kuma manyanta suna kallo, shi kuma miji bai sani ba. A nan a hure mata kun. To shine wannan musifar take ta yawo a cikin al'umma. Yo, ba dan Ubangiji har yanzu bai riga kau da kai ba, yaushe zai saurare mu irin wannan abu mara kyau. Ita ba imani, shi saurayin ba imani, sannan ita iyayenta da magabatanta ba imani, ba su san darajar shari'a ba, sannan babu hankali. Mace take gidan miji, wani ya zo dan ta yaji yana neman ta, zai hure mata kunne ya aure ta. Akwai hankali a nan? Shi ya mace ya aura? Ai kaga godiya da siddi, ai wani ta kayar yanda ta yi wa wancan tana gidansa ta saurari wannan, shi ma haka za ta yi masa. Sannan wannan abin da yi wa mijinta haka shi ma za a yi masa, kuma haka za a ‘ya'yansa. ‘Ya'yansa maza su an san aure, haka su ma za a zo a yi musu wannan takaicin. Amma.
Amma saboda babu hankali ba mai auna wannan, shaidan ya zo ya shiga cikin al'umma, ya gina mai wanka, duk an hau kai an harɗe. Abu ya lalace mala. Shi ko biki shari'a ta ajiye shi a yi shi bayan an ɗaura aure, saboda shi ne fushuwi a yi. Ya an yi ifasha'insa, ya an shahara shi, an yaɗa zancen auren. Shi ne bambancinsa da nikahul muta'ata yi. Shi nikahu sirri yin sake su kulu kof ba wanda ya san an yi, amma nikahu na sunna shine an yi sai an sanar da al'umma. To idan suka yi wannan bukukuwan ba a riga an yi auren ba, to in aka yi auren ko ba a yi ba yana cikin wancan layin kuma illa ce. Illa ce.